بسم الله الرحمن الرحيم.
Da asalinsu ba birai ba ne ba, da asalinsu ba aladu ba ne ba, daga baya ne aka ɗauki halittarsu daga ta mutane aka maida ita ta birai, aka maida ita ta aladu. Me ya jawo haka? Sai ka koma ayar Suratul Baqara da can gaba Suratul A'raf, inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da labarin su: walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Kun san 'yan ta'addan cikin ku waɗanda suka rinka ƙetare iyakokin Allah subhanahu wata'ala a ranar Asabar game da sha'anin su kamun kifi. Allah ya hana su su yi kamun kifi ranar Asabar, sai suka koma suna yi wa Allah wayo don su saba wa dokarsa, su karya ka'idarsa. Sai ya zama suna yin wa kifi shigo-shigo ba zurfi, su ne masa gulbi don ya fada, su ne masa tarko don su kama shi, amma idan ya fada tarkon ba za su kama shi ba, sai su bari sai ranar Lahadi, tunda ai Asabar ne aka ce kar su kama. To amma kuma sai suke dana tarko ranar Asabar, ko tarkon ya kama sai ba za su cire ba, sai ranar Asabar sai su Lahadi sai su cire. Wai su a dabarar su ai dai ba su kama ranar Asabar ba. Shine a Suratul Araf Ubangiji ya ce: was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya maida waɗannan mutane a ƙarshe birai, ya maida su aladu. To sai mu dawo ayar da muke bayani akan ta game da sha'anin ni'ima ta aure. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. To kaga fi'ilin ja'ala ya zo, min anfusikum maf'ulul awwal, jar wal majrur fi mahalli nasbin, azwajan shine maf'ulul Thani. Bisa ga wannan ka'ida, ja'ala a nan me ma'anarta? Khalaqa. Ai wallahu khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Amma dai bai zo da lafazin khalaqa ba a Qur'anin, ya zo ne da lafazin ja'ala. To amma ja'alan a madadin khalaqa bisa ga waccan ka'ida da na gaya mana. Shi yasa ma a wasu ayoyin a madadin Allah ya amfani da fi'ilin ja'ala sai ya amfani da fi'ilin khalaqa wajen halittar matayenmu daga jikinmu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana so ya nuna mana gagaruman ni'imar da ya mana, wanda ta ita duk aka same mu, ita ce ni'imar mai aure. Bayan Allah ya halicce mu sai kuma ya mana ni'ima ta aure. To da aka ce Allah subhanahu wataala ya halicci mace daga jikin namiji, ba wai kowace mace ake nufi ba, kuma ba kowane namiji ake nufi ba, ana nufin macen farko da namijin farko. To sai mu koma baya a tarihi mu ga wane ne namijin farko? Annabi Adamu. Wace ce macen farko? Na Hawwa'u. To macen farko an halicce ta ne daga jikin namijin farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan a cikin hadisin Muslim, an halicci na Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu. Innal mar'ata khuliqat min dila, ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja shay'i fi dhil'i a'la, kuma inda yafi ko ina karkacewa a jikin ƙashin haƙarƙari shine sama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in dhahabta tuqimuha kasartaha wa in taraktaha lam tazal a'waj fastawsu bin nisa'i khaira. In ka dage kace sai ka miƙar da mace ta yi maka abin da kake so 100%, to fa sai dai ka karya ta, dan daga karkataccen abu aka halice ta. Sai dai ka ji daɗi da ita a haka yadda take a karkacenta a karkacenta. Maza Allah ya ce abin da muke nufi da karya ta shine sai dai ka sake ta. To da haka wastausu bin nisa'i khairan, ku dai ji tsoron Allah game da sha'anin matayenku. Da haka na Hawwa'u an halice ta daga jikin Annabi Adamu, ita ce macen farko a duniya, Adamu kuma shine namijin farko a duniya. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce ya halicci macen farko daga jikin namijin farko. Me hikimar halittar mace daga jikin namiji? A kwana biyu, domin annabi ya masa addu'ar albarkar kasuwanci. Da haka yana cikin irin mutanen da ake cewa mai arziki ko a kwara zai sai da ruwa. Abdurrahman dan Auf ko ƙasa ya ɗauka ya ɗebe ta haka sai ta yi daraja, sai ya sayar da ita da tsada. Kai ku an kaɗi ba za ta yi ba.
Saboda alfarmar addu'ar manzon Allah. Da a kwana 2 ya zama gawurtaccen mai kuɗi. Suka ce da dako ya fara a kasuwa, yana samun kuɗin dakon, washe gari ya ɗan sai wani ɗan abin sayarwa a tafin hannu, washe gari albarka ta ƙaru har ya samu jarin aure. A kwana na uku kawai yana zuwa wajen manzo Allah, sai manzo Allah ji shi yana ƙanshin turaren angwaye. Yace kai bako, kwana 2 a gari me ya faru ne? Yace ai na yi aure. Kai aure? Ya kai ka samu sadaki? Yace ya ma'aikin Allah, kuma sadakin fa ba na kaɗan ba, silallan zinare na bayar, ala wazni nawatin min zahab. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu laka awlim walau bishah, Allah ya maka albarka, je kai walima ko da ta karamar akuya ce. To da ka ya ƴan uwa, in muna son al'amuran mu su gyaru su daidaitu, sai iyayenmu sun dawo turbar kakanninmu da kakannin kakanninmu. A sauƙaƙa aure. Idan na ce a sauƙaƙa aure, ba ina nufin a saryar da sadaki ba, ba ina nufin a yi aure babu soyayya ba, ba ina nufin a ce ba za a karɓi komai ba, amma a rinƙa yi daidai ƙurji, daidai ruwa daidai ƙurji. Manzo Allah ya gaya mana matan da aka fi samun albarkar zamantakewa da su waɗanda ba a tatike miji wajen aure ba. Khairuhunna aisaruhunna sadaqan, khairuhunna aisaruhunna mu'na. Mu'na yana daga cikin abin da yake ɗebe albarka aure da lalacewarsa, tsadarsa. Shi aure ba kamar mota bace, mota kila ko gida in ka sayi mai tsada sai ya fi daraja, amma shi aure in yayi tsada sai me? Sai ya kasa albarka. Kun san saboda me? Saboda in yanzu
بسم الله الرحمن الرحيم.